Da ake mulki na demokarasiya, amma ku ba kwa aiki da shi. Ƙasashen Turawa, idan ka kashe kare ko kuma ka kashe mage, za a yi maka hukunci. Amma a ƙasashen Afirka ba kare ko mage ne ake kashewa, jinin mutane ne ake zubdawa, jinin talakawa ne ake zubdawa, sannan jinin da ake zubdawa ba jini ne na 'yan siyasa ba. Duk inda za a kai hari 'yan ta'adda, mafi yawanci kala biyu ne ake kashewa, ko a kashe sojoji ko kuma a kashe talakawa. Shin ka gaya mini, a shin a mulkin demokarasiya ne ya kai inda ɗan ta'adda za ya TikTok? A mulkin demokarasiya ne ya kai inda ɗan ta'adda yana aiki da layi na ƙasa, sannan ya kiraya ya ce a kawo kuɗin fansa, sannan a ɗauki kuɗin fansa a je a kai mishi ba tare da an yi bibiyar layin ba, an gane location ɗin shi, an kama sa. Kowane kamfani na layuka yana da ikon da za ya bayyana kiran kowane layi, sannan kuma yana da ikon da za a bibiyar location ɗin kowane layi. Amma a mulkin demokarasiya ya kai inda za a je a sallama ma ɗan ta'adda kuɗi, yana kira da wayarsa yana cewa ga inda za a zuwa a kamini kuɗi sannan in ba ku mutunanku. Shin ina hankalinku ya je? Shin babu wani kamfani wanda yake bibiyar layuka? Ka gaya mini, babu wasu kamfanuka an suke bibiyar layukansu bayan duka wani kira da kake yi sai ya isa ta wajensu kafin ya fita ya she inda za ya she? Ka gaya mini, a mulkin demokarasiya ne ake cinikin mutane kamar dabbobi? Kada ka ce mini babu wannan a Afirka, wanda abu ne wanda kowa ya san sa, amma dan munafurci ku talakawa da manya-manyan 'yan siyasa waɗanda suke munafukai, da talakawa waɗanda ake ba kuɗi su yi shiru da bakinsu, da 'yan koren 'yan siyasa waɗanda ake sata arzikin ƙasa ana ba su, ba za su iya fitowa su taɓa gaya maka gaskiya ba, saboda zuciyoyinsu sun riga sun mutu, zuciyoyinsu sun riga sun bushe. Zuciyoyinsu sun bushe kamar yadda ka san dutse wanda baya zub da ruwa. Daga cikin duwatsu ma akwai duwatsu waɗanda suke jin tsoron Allah, waɗanda suna fashewa suna zub da ruwa. Amma su zuciyoyinsu waɗannan mutanen ya riga ya bushe, ba sa tausan talakawansu. Wannan shine mulkin demokarasiyyar da kuke gaya muna cewa ta kawo muna ci gaba a Afirka, bayan ana kashe muna ma'aifin nan mu, bayan ana kashe muna ɗiyanmu, bayan ana kashe muna yannanmu, bayan ana kashe talakawa, ana kashe mu. Ba a ma bar mu ba mu nemi abin da za mu ci, sai ta kai ana kama talaka ana kai shi da daji ana ɗarme sa kamar yadda ake ɗarma dabba ana cinikin talaka. Dukan ku kuna kallo, sannan ku ce muna demokarasiya ta kawo muna ci gaba a cikin Afirka. Shin ina hankalinku yake? Shin ina tunaninku yake? Wa'anda suka ƙirƙiro muku wannan demokarasiya, a ƙasashensu ba haka ake yin ta ba. A ƙasashensu suna demokarasiya, idan ka kashe mage za a kama ka a kai ka gidan yari. Idan ka je sayan mage za ka sayo ta ne da takardunta cikakku na cewar za ka ba ta kulawa 100% kowane rashin lafiya ta yi. Afirka babu wannan. Kai subscribing wannan YouTube channel mai suna Ziko TV. Assalamu alaikum.